Au! Come on. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Hausa Worldwide News. Wato tasha mai albarka wadda take kawo muku labarurruka dangane da abubuwan da suke faruwa duk duniya ta harshen Hausa. Kada ku manta da sunan channel ɗin, Hausa Worldwide News. Kada a bar ku a baya, ku danna mata subscribe, ku danna mata alaman kararra. Au!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke ganin hoton wannan bawan Allah da yake kan hotuna wadda suke wucewa kuke gani, wato Awarwasa, wani jarumi ne wadda yake yin fina-finan Hausa a nan kamfanin Kannywood. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Awarwasa, Allah ya yi masa rasuwa jiya a sakamakon rashin lafiya a asibiti. Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi. A gaskiya mun yi rashin ɗan fim wanda yake da hali mai kyau, wanda yake kyautatawa jama'a da sauransu, wato Awarwasa. Ainihin sunan shi ana kiran shi Abdulrahman, amma abin da ake lakabi da shi in kesa ana kiran shi Awarwasa. Awarwasa ya kasance mutumin kirki ne wanda kowa ya shaide shi, wadda baya da girman kai, kuma yana tare da jama'a, yana yin fina-finai na faɗakarwa da wa'azantarwa dangane da mutane. Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi. Ya yi fim kaman a Sanda da kuma sauran fina-finai kaman A Duniya da sauran fina-finai wanda yake fitowa. Yana fitowa ne a matsayinsa kamar ɗan daba, amma Awarwasa a gaskiya ba ɗan daba ba ne. Allah ya masa rasuwa sakamakon rashin lafiya. Awarwasa aƙalla ya kai shekara 37, amma Allah ya masa rasuwa. A fim ɗin da ya fara ƙaurin suna wanda muka san shi shine A Duniya. Saboda haka Awarwasa Abdulrahman, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah sa can tafi nan gabaki ɗaya. Kullu nafsin za'iqatul maut, kamar yadda musulunci ya zo, dukkan wani mai rai dole ne ya koma ga ubangijin shi. Allah ya ji kan wannan bawa Abdulrahman Awarwasa, Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi. Kada ku manta kuna sauraron wannan labarurruka ne daga Hausa Worldwide News by Dr. Bikas. Allah ya ji kan Awarwasa. Saboda haka ina fatan ina yi wata aziya ma 'yan Kannywood da dukkan wani musulmi da kuma masu kallon fina-finan Awarwasa cewa ina musu ta'aziyya. Allah ya ji kan wannan bawan Allah ya rahamshe shi. Mutane za su ta jita-jita dangane da rashin lafiyar da ya yi. A mutane kun san ba a barin su haka, cuta ce wadda Allah ya ɗora masa, Allah kuma ya karɓi kayansa, ba wanda ya isa ya hana. Allah ya ji kan Awarwasa Abdulrahman.
Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato Hausa Worldwide News, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku labarurruka ta harshen Hausa da suke faruwa worldwide. Kada ku manta sunan channel ɗin Hausa Worldwide News, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kada ku manta danna subscribe, a danna alaman ƙararrawa.